Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani abun da mutanen gidan suke yi wannan abun da mutanen gidan ke yawan nuna mata idan ta je Kebbi ɗin, shi ya sa sam yanzu ba ta fiye son zuwa can ɗin ba. Sai dai in dogon hutu aka samu za ta iya zuwa ta yi kusan rabin shi a can ɗin. Zuwa yanzu da girma ya zo mata har ya kai Mina ta fahimci irin ƙiyayyar da mutanen gidan suke nuna wa mahaifanta. Ta gane cewa kishi ne kawai irin na matan Hausa, ba komai ba ne sai 'yan ubanci. Saboda mahaifinta ya kasance shi daban ne daga shi sai gwaggonsu wacce ke aure a Kalgo. Wannan dalilin ne kawai ya jawo masu baƙin jini har su. A cewar mutanen gidan, wai malam bai taɓa auren macen da yake so kamar kakar su Mina ba. Sai kuma Allah bai mata tsawon rai ba ta rasu. Jin wannan dalili ya sa Mina ta fara ƙeƙeshe idonta ga duk wani mai kawo wa iyayenta suka da sara a kan rayuwarsu. Zaune take a gaban miro ɗakin Anty Amarya tana kwalliya don yau ba karatu. Abdulhamid saurayin da zai zo kawo mata ziyara kamar yadda ya yi alƙawarin zuwa. Tsaf ta fito cikin wani ɗinkin atamfa masu ruwan blue da ratsin fari a jikinsu. Ɗinkin buje da riga ne. Ɗinkin buje da riga ne aka yi masu wanda ya fitar mata da surarta tsaf, ita kanta ta yaba da wannan kwalliyar da ta yi. Dan sai take gani kamar ba ita ba ce Mina, ɗiyar gidan Baba Sama'ila. Ta ce ta shigo ɗakin tana cewa, "A'a, wace ce wannan haka?" Murmushi Mina ta yi a lokacin da take ƙoƙarin ɗauko zumbuɗeɗen hijab ɗinta fari don ta sa. "Shin me za ki yi kuma da wannan hijabin? Maimakon ki sa gyale don ƙara fito da ke shar-shar da ke?" "A'a," in ji Mina, "wallahi anty ban iya fita da shi ko nan da ƙofar gida. Dan ji nake kamar ban rufe jikina ba sam, kamar haka nake tafiya. Ke kika sani da halinku na ɗiyar gidan malamai." Murmushi Mina ta yi a lokacin da take zumbuɗe hijabin nata a wuyanta. Zaune yake a cikin motar shi ƙafa guda a waje yana ɗan danne-danne a motar. "Assalamu alaikum," ta ce a cikin muryarta mai kama da busa sarewa. Firgigit Abdulhamid ya dawo daga abin da yake yi a motar inda ya ɗago kai da murmushi ya ce, "Amin wa alaiki salam, gimbiyata." ‘Yar murmushi Mina ta saki cikin jin daɗi tana cewa, "Ƙaraso mana daga can ciki." "A'a Mina, ai nan ma ya min, ki zagayo ki shigo mota kawai ki zauna ko?" Kai ta girgiza masa alamar a'a tana cewa, "Na faɗa ma ba darajata ba ce shiga mota yin hira." Murmushi Abdul ɗin ya yi don sanin irin bahagon halin Mina, don dai ita kullum domin ita kullum tamkar mutuniyar da take. Ba ta taɓa nuna wayewa ga al'amarinta sam, sai dai ta nuna gidadanci. "Ok, tunda haka kike so ba matsala ai, bari in fito mu tafi can ɗin." Kafin duk ya fito a motar har Mina ta juya da sauri ta nufi gurin don gudun kada ya ga tafiyarta. Murmushi Abdulhamid ɗin ya yi don ya gane nufin Mina ɗin. Nisa kaɗan ta zauna a kan saman tabarmar da ta shimfiɗa mai. Shiri sosai Abubakar ke yi da wannan tafiyar da ke gaban shi don akwai abubuwa da dama da yake ƙoƙarin yi idan ya je. Da kasancewar shi na wanda ya daɗe bai zo gida ba, sai dai ya yo aike kawai ga wanda Allah ya ba rabo. Ga labarin da 'yan uwa ke ji a kan shi cewa ya zama wani irin babba a ma'aikatarsu, matsala dai guda ne rashin kula da gida da 'yan uwa da ba ya yi. Ya san cewa idan ya zo za su kwashi rikici da ɗan tsoho, kakan nashi sosai, don ya san cewa shi mai laifi ne sosai a gare su. Ga kuma sabon zancen auren da zai zo musu da shi don su tafi a gabatar da komai a can ƙauyen da Salawatu take cikin jihar Nasarawa. Tuƙi yake a cikin nutsuwa da gwaninta, sai dai hankalin shi na ga irin yadda zai tunkari mahaifin shi da zancen ƙarin aure da yake son yi. Musamman mahaifiyar shi Mama Ladi wacce yake gani tamkar ta ma fi son matar shi Sadiya sama da shi. Hannun shi ya ɗaga guda ya shafo kyakkyawar fuskar shi tare da sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Abubakar Buhari Birnin Kebbi kenan, kyakkyawan matashi mai tashe ga kyau ga ilimi ga naira. Daidai ƙofar gidansu inda Malam Tsoho kakan shi da jama'arsa suke zaune suke ɗaukar karatun maraice.
Duk wanda ke gurin a lokacin idon shi na ga wannan kyakkyawar baƙar motar da ta tsaya a ƙofar gidan dattijon malamin. Sannan a hankali ya buɗe motar inda ya sako ƙafar shi guda yana ƙoƙarin ɗauko wayoyin shi daga gaban motar. Ƙafar shi kawai aka ƙura wa ido waɗanda suke gurin domin ganin waye zai fito a motar. Mai ji da kansa ne. Fitowar shi daga motar gaba ɗaya ya sa mutanen da ke gurin gane cewa ai Abubakar ne, wato mai sunan Malam. A nan take mutane suka gane cewa shi ne, kusan gaba ɗaya suka tashi suna zuwar mishi murna da barka da zuwa. Malam Tsoho wanda ke daga zaune yana biya wa wani tsohon bafillace karatu. Sai murmushi yake yi yana gyaɗa kai don jin daɗin ganin yadda jikan nashi ya koma a lokaci guda. Direct daga gurin da masu taron shi suke gurin Tsoho ya nufa. Takalman da ke a ƙafar shi yake ƙoƙarin cirewa don girmamawa. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un duk wani yaron gidan malam manya. Babba da ƙarami dole ne idan za ku wuce ta gurin ka cire takalmanka. Cikin jin daɗin ganin jikan nashi bai yarda tarbiyyar gidan ba, yake ɗan yaƙe fararen haƙoran shi wanda akasarin jikokin gidan duk shi suka biyo da fararen haƙora da kyau. Abubakar, kai ne tafe babu labarin zuwanka a yau ɗin? Murmushi ya ce wa kakan nashi, na yi marmarin ganin ka ne malam, shi ya sa na taso don in duba ka. Nan ya sami gefen tabarmar da malam yake zaune, gaisawa suka yi a cikin girmamawa, inda malam ya ce, a yi sauri a shiga gida wurin mama wadda a yi sauri a shiga gurin Mama Wada a karɓo ma Abubakar ruwa da fura mai sanyi. Ga mamakin Baba Malam Tsoho, sai ga Abubakar ya sha kusan rabin kofin furar da aka kawo mashi. Wani sabon gaisawa suka ƙara shiga yi, inda yake tambayar shi lafiyar mai ɗakin shi da kuma gurin aikin shi. A can cikin gida kuwa labarin zuwan Abubakar ya iske Mama Ladi, wacce duk ta kasa ɓoye farin cikinta a fili. Sai rawar jiki take yi tana cewa a yi sauri a je a anso mata ɗan drinks ta ba shi abin miya wanda za ta dafa mai abinci.
Da kuma saƙon
Duk da idan ya zo daga kowane sashi na gidan ana kawo mashi abinci har izuwa ranar da ya tashi komawa. Amma duk wannan bai sa Mama Ladi ta daina dafa mai abinci da kanta ba idan ya zo. Da sauri ta tura yaro gidan su Sadiya matar shi gurin Hajja don a sanar da ita. Hajja ta ba wa yaron ₦50 wai ya sha sweet da shi idan ya koma. Yaro ya koma da murnar shi gida yana farin ciki. Bai nuna wa Mama Ladi ₦50 ɗin ba don ya san idan ya nuna mata za ta iya cewa su raba shi da ita. Sai bayan sallar isha'i Abubakar ya shigo cikin gidan don ya gaisa da mahaifiyar shi da sauran mutanen gidan. Nan fa ya yi ido biyu da jerin kwanonin abincin da aka aiko mai da shi daga kowace shiyya na gidan. A hankali ya sami gefen tabarmar da aka shimfiɗa mai a tsakar ɗakin na Mama Ladi. Cikin murna da farin cikin ganin ɗan nata take cewa, mai sunan Malam, kana tafe shi ne baka sanar da kowa cewa kana kan hanya ba, sai dai kawai mu ganka kwatsam ba tsammanin ka a yau ɗin. Murmushi ya dan ya san cewa duk a lokacin da mama ta gan shi tana cikin farin ciki da jin daɗi. Shi ma haka yana jin daɗin kasancewa da mahaifiyar tashi sosai. Duk da ya san cewa wasu daga cikin halayyar mama tun suna yara ba daɗi sam. Tambayar shi mama ta yi labarin matar shi Sadiya, tana cewa har yanzu dai shiru a gidanka mai sunan Malam. A hankali ya ɗau kai ya dubi mahaifiyar wacce ta tsira mashi ido don jin amsar da zai bata. Yadda ya kalli mama sai ya bata tausayi, don ko bai yi magana ba ta san cewa ba wani amsa gamsasshe daga bakin shi. Murmushi ya ɗan yi tare da cewa, mama, har yanzu dai muna barin addu'ar ku akan Allah ya kawo mana mai albarka insha Allah. Daga haka Abubakar ya jawo ɗaya daga cikin kulolin abincin da ke a gaban shi, wanda ya san cewa shi aka ajiye wannan abincin. Mama da ke gefenta cikin sauri ta ce, a'a, dakata har a ƙarasa abincin da na sa Samira ta dafa ma. No mama, ki bar shi kawai, wannan ɗin ma ai is okay, kawai dai dama ina son cin abincin gida ne wanda na yi missing da daɗewa. Ido mama ta kai kan kowane kula ne ya jawo. Sai idonta ya sauka a kan kular da Mama Saratu ta aiko mai da su. Kai, mai sunan Malam, ga kuloli da yawa masu daɗi za ka ci wannan? Ya ce cikin kai hannu ga kular da ya buɗe ɗin yana cewa, wannan ɗin ma ai zai yi mama. Wannan ɗin ma ai zai yi mama, bari kawai in ci don ba da yawa zan ci ba.
Tuwon dawa surfaffe ne da miyar karkashi ɗanye wanda ya ji nama da man shanu. Fuska Mama ta ɗaure don jin haushin ɗaukar kular sashin Baba Sama'ila da ya yi. Sunan kaɗan zai ci. Sai ga Abubakar ya cinye fiye da rabin kular abincin. Ganin irin yadda ya kwashi wannan girkin da Mama ke ɗauka mara daɗi a gare ta. Wannan girkin ya wa Abubakar daɗi sosai. Don rabon da ya ci irin wannan girkin tun yana yawan zuwa gida hutu daga makaranta. Barin shi ta yi ta yi kuka wanda hakan ce ta dakatar da shi daga cin abincin da yake. Ya ɗaga don ganin mai kiran nashi a wannan lokacin da yake kwasar girki mai daɗi. Salawatu ce ke kiran shi a lokacin, don haka ya ɗauki wayar a cikin murmusawa. Miƙewa ya yi tare da kallon gurin da Mama take zaune tana mai kallon ƙurilla. Tun a gabanta ya ɗauki wayar, sai dai a cikin harshen Turanci yake magana. Don haka Mama wacce bata ji me yake cewa ba, sai bin bayan shi ta yi da kallo kawai. Amma dai gabanta ya faɗi don hasashen da zuciyarta ta yi mata a kan cewa Abubakar da wata macen yake zance fa. Idan kuwa haka ne, gaskiya za a ɗauko wani sabon zance kenan a gidan. Don ta san cewa daga yawa daga cikin 'yan uwan shi da ma ubanninsu za su yi farin ciki da wannan abun. Zaune take da tarin littattafai a gabanta tana dubawa, kanta yana ɗan saye da farin gyale wanda ta ɗan yane fuskarta da shi. Bitar littafin da take yi saboda jarabawarsu da ke ƙara gabatowa. Don haka ta yi matuƙar mai da hankalinta a kan karatunta yanzu. Shigowar shi kenan gidan ya hango Mina zaune gurin da take bitar karatunta. Ya kusa yin mintuna tsaye a gurin yana kallon wannan yarinyar, ko ƙifta idanuwansa ba ya yi. Farat ta ɗaya ya ji sonta da ƙaunarta sun shige mai zuciya. Kai tsaye ya ji zuciyar shi na ba shi shawarar ya tunkare ta don ya ji ita ko wace ce. Kamar kuma ya juya zuwa inda za shi ɓangaren yayan nashi, sai ya ji sam ba zai iya ba, saboda haka gadan-gadan cike da ƙarfin zuciya ya nufi inda take. Mina wacce take duƙe zuciyarta ya bata cewa tamkar akwai wani mutum tsaye a kanta a lokacin. Daidai wannan lokacin ne ta tsinkayi muryar shi yana mata sallama. A ɗan firgice ta ƙara ɗagowa da sauri tana kallon shi. Daga gurin da yake a tsaye ya zura hannayen shi duka biyun a cikin aljihun wandon shi. Idon shi a cikin nata yake cewa, ki yi haƙuri please, don na ga kamar na dakatar da ke daga karatunki. Cikin maganar da yake yi ne ya tako izuwa gare ta. Gab da inda take zaune ya ƙaraso, inda har Mina za ta iya ɗan jin hucin shi. Mamaki ne ƙwarai ya kama Minat ɗin, don haka ta kasa ko da wani ƙwaƙƙwaran motsi don fargaba. Don dai ita a saninta, baƙin da ke zuwa gidan uncle ɗinta. Ganin kamar ba zai iya dakatawa a inda yake ba, ya sa Minat ta yi saurin miƙewa don barin gurin. Muryar shi ta ji cikin wani irin yanayi yana cewa, ki wa Allah da son manzon tsira, ki ɗan bani minti 2 please. Cikin rintse ido da jin abin da baƙon ya ce ta tsaya a gurin da take. Muryar shi ta ƙara ji a karo na biyu yana cewa, don Allah a nan gidan kike da zama ne? Da sauri Mina ta ɗago kai ta dube shi ta ce a hankali, i. Ya ƙara gyara tsayin shi ya ce, to amma ban san ki ba Beauty. Beauty kuma? In ji Mina. Cikin wani irin ɗaga gira irin na mazauna ƙasan Turai ya ce, yes, Beauty mana. Kin ko ganki kuwa? Tamkar ke ce kika halicci kanki. A fusace Mina da ke zaune tun shigowar shi ta miƙe tsaye, fuskar ta a ɗaure tamkar ba ta taɓa dariya ba a rayuwarta. Rayuwarta ya yi mata baƙi ƙirin. A take idanuwan Mina suka kaɗa zuwa ja. Ranta ya yi mata baƙi ƙirin. A take idanuwan Mina suka kaɗa zuwa ja. Ya zuba mata idanu yana kallon irin yanayin da ta sauya a take. Cikin dakewa muryar Mina ta ce, wani ne ya aiko ka ka tambaye ni ko? Cikin murmushi ya ce mata, kin ga na yi kama da wanda za a aiko? Kanta ta kawar gefe guda da niyyar ta bar gurin. Gyalen kanta ne ya ɗan silalo daga saman kanta zuwa kafaɗarta. A take gashinta da ke ɗaure da wani ribon ya bayyana a fili. Wani irin yanayi ya shiga ciki ɗan lokaci kaɗan. Sai tsayawa ya yi yana mai ƙara kallon wannan 'yar matashiyar budurwar da idon shi ya gane masa. Ganin za ta wuce ne ya iya buɗe bakin shi ya ce, I am Ali Abbas Mahmud Ka'oji. Cikin wani irin kallo Mina ke kallon shi don jin Mahmud ɗin da ya ambata. Ta san cewa daga family ɗin nasu ya fito saboda su Fulanin Ka'oji ne, mazauna Sokoto. Daga haka Mina ta ɗan gota shi ta wuce abinta. Ƙamshin turaren jikinta da ta shafa Black SS ya shaƙa. A hankali ya ɗan lumshe idon shi don ƙamshin ya mai daɗi sosai har cikin ranshi. Part ɗin da take na Anty Amarya can ta nufa, inda ta samu babu kowa a ɗakin nasu na yara.
Sunan Abbas Ali take ma nanatawa a zuciyarta tamkar mai mamakin suna. Hayaniya ta ji a falo, hakan ne ya ba ta tabbacin cewa masu gidan sun dawo kenan daga unguwar da suka tafi. Sai kuma ihun da ta ji duk ya gauraye falon da gidan a lokaci guda. Fitowa Mina ta yi don ta yi musu sannu da zuwa da kuma ganin meye suke wa ihu haka. Daidai gurin da ta tashi a nan wannan baƙon yake zaune. Ga ɗan hancin da ta bari da sauran takardunta a hannun shi. Ido suka haɗa daga fitowarta, wanda hakan ya daidai da kai hankicin ɗinta a hancin shi. Yana ɗan shaƙa tamkar mai mura. Wani irin shu'umin murmushi ya sauke mata a lokaci guda, wanda ta yi tamkar ba ta fahimce shi ba. Sai cewa ta yi a kasalance, "Mommy, sannunku da dawowa." Wacce ke ta murnar ganin ɗan ƙanin nata a lokacin sun kaure da harshen Fulatanci. Tamkar ba shi ne ɗan gayen da za ka ce banda Turanci bai iya komai ba a bakinsa. Mommy ta ce, "Yauwa Mina, sannu ko? Yauwa Mina, sannu ko? Don Allah ki taimaka ki haɗo wa baƙona drinks da abinci, please." Hannu ya ɗaga cikin muryar nan nashi mai kama da salo ya ce, "No, ki bar shi kawai, ki bani cool water in ɗan sha, please." A hankali Mina ta juya zuwa ɗauko mai ruwan sanyin da ya ce, don ƙeta, ruwa masu mugun sanyi har sun fara alamar ƙanƙara. Mina ta ɗauko mai a cikin firizar su. Ta yi haka ne don ta ga iyakar Turai da ƙaryar sanyi. Abin mamaki, cikin rashin damuwa ta ga ya ɓalle murfin gorar ruwan. Kai ya kafa ya fara kwankwaɗa. Har sai da ya kai ƙarshen gorar 'yan ƙanƙaru. Har sai da ya kai ƙarshen gorar 'yan ƙanƙaru kawai suka rage a cikin gorar. Sannan ya ajiye gorar a saman tebul ɗin da ke gaban shi. Kusa da littafin Mina ɗin. Anty Amarya ce ta fara miƙewa don barin falon, inda Minatu ta miƙe don ta bi bayanta. Wata 'yar sassanyar ajiyar zuciya ta ji Ali Abbas ya sauke, sannan ya ce, "Ina kuka samu wannan beauty queen ɗin a gidanku?" Wurin da Minatu take, Momi ta ɗan kalla, inda ta ce a cikin Fulatanci, "Kar dai ka fara ka ce kana son ta, don ka san ɗiyar Gwaggo Burji. Don ka san ɗiyar Gwaggo Burji na nan jiran ka." A take yanayin fuskar shi ya sake. A take yanayin fuskar shi ya sake, inda yake cewa, "Na faɗa muku ba na son wannan zancen sam." Momi tana dariya take ce mashi, ai sai dai ya yi haƙuri kawai. Don duk family ɗinsu ba wanda bai san da zancen ba. Don duk family ɗinsu ba wanda bai san da zancen ba. A ɗakin Anty Amarya Mina ta same ta tana cire ɗan kunne a kunnenta. A lokacin ta ɗan waigo tana kallon Mina ta ce, "Kin ga baƙon Turai ko? Brother ɗin Asma'u ne, a England yake zaune yana karatu. Bayan ya gama ya fara aiki a can. Yanzun ya dawo Najeriya ne don gwamnati tana buƙatar ya yi mata aiki." "Allah sarki," in ji Mina ba tare da ta ce wa uwar ɗakin nata komai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.